Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin wannan sabon bidiyo. So idan ya kasance ba kai mana subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, ka zaɓi all, mun gode. So kamar dai yadda ka gani a title na wannan bidiyo, zan nuna maka hanyar da za ka bi wuraren kare account naka na Facebook ba tare da wani ya yi ma hacking ba. Sannan kuma idan dai ka iya kare account ɗinka, kaman kai ma ka iya yin hacking ne. So kamar dai da kuka gani, ga nan wannan Facebook account namu. So za mu fara muku da dalilan da suke sawa a yi muku hacking na Facebook account naku. So dalili na farko shine barin number waya yayin da aka shigo profile, sannan kuma aka zo nan inda aka rubuta "See me more about yourself". Za a duba a ga abubuwa da suke ciki. So da date of birth duk dai bai kamata ka bar su ba. So sabida na ɓoye ne, bai yiwu in nuna muku ba a wannan bidiyon. So tunda episode ne zan muku su da yawa, zan nuna muku a bidiyo na gaba ko kuma a cikin bidiyoyin da zan yi, in Allah ya yarda zan nuna muku. So yanzu kun ga abu na ɗaya kenan. Abu na biyu shine yawan turawa mutane friend request, wato ka ta yin adding ɗin mutane, ko waye ka ta yin adding ɗin shi, ba ka san ma mutum ba, ka yi kawai kana so ka tara friends. Na biyu kenan. Shi ma yana jawo a yi hacking na Facebook account ɗinka. So abu na uku shine ka ta tara friends ɗin sannan kuma ka cika su su yi yawa. So ba a so kawai ka gwanda ka nemo mutane duk dai wanda ka sani ka ai ba za su wuce irin zuwa 1,000 ba. So shi mai yin hacking ɗin ma, dalilin da zai sa ya ma hacking ba za su wuce guda uku ba. Na ɗaya, yana so ya tara wa page ɗinsa mutane. Shine idan ya saci account ɗinka, abin da zai yi da shi kawai za ka ga ya zo shi ya shigo community ne na page ɗinsa, misali kamar haka, sai ya taɓa invite friend, sai invite all na all friend ɗinka gaba ɗaya, sai ya invite ɗinsu. Shi kenan, abin da zai ma da account ɗinka kenan. Na ɗaya kenan. So idan kuma wani shi daman baka da friend ɗin ma ya ɗauka ba, to shi kawai account ɗinka ne yake so ya raba ka da shi. Wani kuma ya san password ɗinka, wani kuma na gida ne ma zai ma hacking ɗin account ɗinka. So wani ta dalilin number wayanka da ka bari, shi zai sa ya ma hacking na Facebook account ɗinka. Wani kuma ka bar email ɗinka a waje, ana shigowa profile ɗinka za a ga number wayanka. So sai ka ga wani ya ɗauka ya je shi ya ta gwadawa. Da kuma za ka iya ganin mutum wai sai ya saka ko ya cire nambobi uku ko kuma ya cire biyu ko yaya dai a cikin number wayansa, sai ya saka a password. To wannan ma gaskiya kuskure ne. Sai ka gane abin da kake yi. Idan mutum daga ya gano number wayanka, so zai iya yi ma hacking. So ka ga yanzu akwai hanyar da ake bi a yi hacking da za ka zo ka shigo profile na mutum, sannan ka zo ka taɓa wannan ɗigo-ɗigo ukun, ga nan "Copy link to profile". So kana taɓa copy nan, kai copy, da za ka je ka Chrome na wayanka, za ka samo Facebook ID na mutum. So idan ka samo Facebook ID, a ce kana da password nasa, so yadda za ka yi ka samo Facebook ID sa kamar haka: za ka rubuta ko ka rubuta find ma tukunna. Find your, yes, kamar haka, find your Facebook ID.
So kana rubuta shi kamar haka, za ka ga ya kawo ma shafuka kamar haka. To kawai dai za ka zaɓi guda ɗaya ne a ciki. To sai ka gane wannan, shi wannan link da ka kwafo na profile ɗin mutum, shi za ka zo ka saka a nan wurin. Ka taɓa sai ka yi pasting ɗinsa kamar haka. Za ka ga sun ɗaura mai talle a cikin abubuwan, za ka gani baya ma daɗin amfani. So a haka dai za ka daure ka yi amfani da shi. So sai ka taɓa find Facebook ID. Idan ka taɓa kai tsaye za ka ga nan ma duk talle ne dai, sai ka jawo shi, za ka ga sun nuno ma please wait kaza kaza dai gashi. To sai ka tsaya dai a hakan. Yanzu kuna gani gashi yana faman processing ne. To gashi nan za ka ga success. Ga nan Facebook ID na. Yanzu wannan shine Facebook ID na, ga nan number. Za ka gan su da yawa. So yadda za ka yi ka kwafa, za ka yi ɗauko paper da biro, ko kuma idan za ka yi copy, ga nan copy to clipboard, sai ka taɓa keep copy, ko kuma ka matse kan lambobin ka yi copy. Shi kenan ka riga ka yi copy. So yanzu abin da wannan Facebook ID zai maka amfani, Facebook ID yana zai tsaya ne a matsayin password ɗinka, wai a matsayin number wayanka. Kaga idan mutum ya san password ɗinka, so kaga idan ya je shi ko da bai san number wayanka ba, idan ya je shi ya yiwo haka ya samu Facebook ID naka, kaga zai haɗa da password naka kawai ya shigo cikin Facebook account ɗinka, kaga ya ma hacking. So hacking dai kawai a raba ka da account ne, ba wai dole sai mutum ya ƙwace ya yi menene ya yi menene ba. So bari mu muku misali ɗaya akan yadda za ka yi. Bari mu yi log out ɗin wannan account namu. So kai tsaye ga mu a wurin saka komai da komai, mun yi skip ɗin shi ne kamar haka. So a bar shi, wannan ne muka je muka yi copy, bari mu yi pasting ɗin shi. So kaga ga nan Facebook ID na misali. So sai ka zo ka rubuta password naka a ƙasa. So yadda za ka zo ka nan wurin, ai wurin saka number waya ne ko kuma wurin saka email. Kaga a sama ma an rubuta phone number or email address. So kaga number wayanka za ka saka ko kuma email address ɗinka. So me yasa muka saka Facebook ID? Sabida ka kiyaye, sannan kuma a nuna ma hanyar da za ka bi ka kare account naka. Sabida da shi ne ake yin hacking na Facebook account. Kaga mutum bai san number wayanka ba, sai ka rasa ya aka yi. Kawai daga yin adding ɗin shi ko kuma ma ba ka yi adding ɗin shi ba dai, ya ga account ɗinka a cike da mutane, kawai yana so ya yi amfani da friends ɗinka wurin invite na page ɗinsa ko kuma group ɗinsa. Kaga sai ya shiga kawai. So bari yanzu mu gwada shiga ku gani ku tabbatar. Ok, to yanzu bari mu saka password namu, amma namu ɗin ma bari mu yi skip ɗinsa sabida so a bar shi yanzu mun san password ɗin wani ne wannan misali. So wannan kuma shine Facebook ID ɗinsa. Kaga yanzu a taƙaice kenan za ka mai hacking na Facebook account ɗinsa. So ga nan wurin da aka rubuta login, ina taɓa mashi. So kai tsaye wurin za ka taɓa kamar haka. So kaga kai tsaye inda ya kawo mu, ya nuno mana ga shi mun shigo ciki. To da yanzu da account ɗin nan baya kan wayan nan, kawai direct zai nuno ma OK ne ko kuma not now, sai ka taɓa OK kawai zai shigo da kai. So da ke yana kai, kaga direct ya shigo da mu. So kaga wannan hanyar za a bi za a yi ma hacking na Facebook account ɗinka ba tare da ka bi ka ma san ma an yi ma ba.
Kawai za ka ga mutum yana shiga ko kuma kana kai ma wani lokacin ka ga yana kai. To su kuma wannan Facebook idan suka gani abun da kuke yin ya yi yawa, sai ka ga sun yi kulle ma Facebook account ɗinka. So hanya ta biyu da za ka bi ka dawo da Facebook ɗinka bayan an yi ma hacking. To kowace kalan hacking aka ma, idan za ka yi searching ɗin account ɗinka, misali ka yi haka, za ka ga account ɗinka. Misali bari mu yi searching ɗin wani suna. To kamar haka dai a ce wannan shine Facebook account ɗinka. Bari mu yi misali da na wani. Kun gani kamar haka, gashi nan, ga nan suna. So idan aka zo aka yi searching a Facebook ana gani, amma na kuma kai idan ka zo shiga sai ya nuna ma ba zai shiga ba. Amma kuma idan za a tura ma message zai tafi, zai yi komai. So ana buƙatar a ce number wayan da ka yi shi wannan account ɗin ka buɗe da shi ko email ɗin yana nan. Idan kuma baya nan, a taƙaice a ce password ɗin kana riƙe da shi a kanka ko kuma a wani wuri dai. So bayan kana riƙe da shi sai ka zo ka kai log out. Bari ku gani kamar haka. So a barshi ka zo nan wurin shine wurin da za ka yi. To so ga nan wurin da aka rubuta forget password, gashi nan, sai ka taɓa shi. So a nan wurin za ka ga yanzu sun baka daman ka rubuta number wayanka, enter your phone number. So za ka iya sa number wayanka wanda ka buɗe abun da shi kamar haka, wanda ka buɗe Facebook ɗinka da shi. So bari mu sa number wayan nan ku gani kamar haka. So za ka ga sun ce za su tura mana da ke. Ka gani gashi nan sun kawo mana duka wani account da muka buɗe da shi. So idan muna so mu dawo da shi sai mu taɓa kai sannan mu dawo da shi. So duka waƴannan mun san password ɗinsu, so kuma su ba ɓata suka yi ba. So ka ga idan ɓata yayi sannan kuma wanda yayi hacking ɗin account ɗin ya canja number wayan da ka buɗe da shi. So sai ka tsaya ka kalla bidiyon nan dai daga farko har ƙarshe don ba za ka rasa matsalan ka ba in sha Allah. So kawai abin da za ka yi idan ya canja password ɗin, wai idan ya canja number wayan, za ka iya zuwa nan wurin, gashi nan za ka ga search by email or name installed, sai ka taɓa. So yanzu za ka iya rubuta misali Ahmad Usman. So ka ga suna ya rubutu ai. Ka ga sai ka taɓa search. To kana gani gashi a cikinsu za ka samu naka account ɗinka tunda kana ganin shi a Facebook. Idan dai kana ganin shi a Facebook, so za ka gan shi a nan. Idan ka rubuta, idan ka duba nan shafin farko ba ka gani ba, sai ka duba taɓa nan wurin inda aka rubuta "I am not in this list", sai ka taɓa. So yanzu a barshi mun gani wannan na farkon ko na biyun nan shine shi. Za ka ga gashi nan, za ka ga idan da number waya a kai kamar haka, za ka gani ga number waya an rubuta 02. So a barshi wannan ne za ka gane idan ƙarshen number wayanka 02 ne misali, ka ga ba a canja ba kenan. Idan kuma ba 02 ba ne, ka ga shi wanda ya yi hacking ɗin ya saka number wayansa kenan wurin ƙwatar ma account. So idan kuma duka duka ya cire ne ya bar account ɗin empty, so za ka ga iya wurin enter password, login password ɗin. So su ne wannan hackers ɗin da nake gaya muku wanda su kawai Za su yi ma amfani da friend ɗinka ne kawai, za su ɗan yi posting ɗin abubuwansu na tallansu da kuma sauran abubuwan da suke. So kawai idan ka je ka ɗauko, za su bar ma ne, baya fin sati ma idan suka gama haukan da za su yi, za su bar shi kawai. A sama sai su cire number wayansu da suka saka, sannan kuma idan email ne ma shi ma su cire shi. Kawai za su bar ma shi, shi ne za ka dinga kallon shi yana kan Facebook. Sannan kuma idan ka saka za ka yi login ba za ka gani ba, sannan kuma za su iya canza password ɗin. So wasu kuma ba sa canza password ɗin. So idan ka samu ba su canza password ba, sai ka zo ka wurin enter a password, sai ka rubuta password ɗinka misali kamar haka. So bayan ka rubuta, sai ka taɓa login now. Kai tsaye za ka ga sun wuce da kai cikin Facebook ɗinka kai tsaye lafiya ƙalau, za ka ga ya dawo. To idan kuma sun canza password sannan kuma ba su canza number waya ba, za ka ga inda aka rubuta "Try to another way". So sai ka taɓa, sannan ka zo ka nan, sai ka lura nan yana kan number waya ne idan ka ga "Send via SMS". So nan kuma idan ka ga rubuta "Enter password into login", sai ka taɓa shi, zai koma password za ka saka. So yanzu za mu saka, za su tura mana message ne ta cikin waya. To sai ka taɓa nan inda aka rubuta "Continue", kai tsaye sai ka taɓa. So kai tsaye za ka duba yanzu wannan mai wannan layin sun riga sun tura mai. So saboda misali nake muku, kar ya aza za a sace mai account ne. Bari mu fita. So yanzu da wannan namu ne, za ka ga an tura mana ta cikin SIM ɗinmu kai tsaye. Sai ka ɗauko nambobin guda takwas, wani guda shida, yanzu takwas suka tambaya. Kaga an rubuta "Enter eight digit code to send to", sun tura ta cikin wannan number waya. Sannan sai ka ɗauko su ka saka su, sannan ka taɓa continue. So idan dai ba su ka ɗauko ka saka ba, ko ya za ka yi ba za su buɗe ma Facebook ɗinka ba. So ka ga wannan ma hanya ce mai matuƙar muhimmanci da za ka dawo da Facebook account ɗinka wanda aka yi ma hacking. So akwai kuma wanda za su je su ta yin share, waɗanda za su je su ta yin share na abubuwa kawai, su tura a wannan group ɗin, su tura a wannan group ɗin, ko dai makamancin haka, ko kuma su ta yin adding. Yawanci daman Facebook sun ƙayyade mutanen da za ka yi adding a rana baya wuce 1,000. So sai ka ga mutum ya ta yin adding, ya ta yin adding, ya gagara ya bari, shi yana so ya cika friends ɗinsa. So wannan so kake ka cika friend ɗinka, kana cutan kanka ne. So wasu saboda su cika friend ɗinsu su musu liking ne. So ni a wurina ina ga liking ba wani abu mai matuƙar muhimmanci ba ne, to sabida zai raba ka da account ɗinka ne nan da nan za ka ga. So kuma idan kana adding ɗin mutane da yawa, duk wanda yake adding ɗin mutane da yawa zai dinga ganin wasu mutane daban, ko Turawa ko kuma dai wasu mutane daban suna yin adding ɗinsa, wanda ma duk ba ma a cikin friends ɗinsa suke ba. Sannan kuma suna yawan yi mai comment. So a cikinsu wani zai iya zuwa ya ma hacking ɗin Facebook account ɗinka, kai ma baka ma san yaya ba, kawai sai dai ka zo shiga a ce sai ka saka password, ka gwada, ka gwada, ka ga ya ƙi yi. So wannan ma za ka iya kare kanka da shi idan ka fahimta. So za ka ga account ɗinka ya yi kamar haka. Idan ka yi share ko kuma ka yi wani abu, za ka ga sun kulle ma. So kafin su kulle ma, idan ka kalla bidiyon nan, sai ka yi ƙoƙari ka duba yadda za ka yi, ka duba dai password ɗin wannan date of birth ɗin da ka buɗe Facebook ɗinka yana da amfani sosai, sai ka duba ka riƙe shi. So wannan za ka ga account ɗin an kulle sa, sannan kuma Sai ka zo ka taɓa get start, za ka gani kamar haka. So bayan ka taɓa, za ka ga gashi nan "Confirming that is your account because someone else might have access to need to confirming that you are owner of this account before you can go any further. Secure your account details. Your account will be locked." So sai ka zo ka taɓa inda aka rubuta next. Kawai kana taɓawa za ka ga nan a wurin nan ana iya kawo ma, za ka ga nan yanzu sun ba mu mai sauƙi, sun ce za su tura mana ta cikin email ɗinmu. So suna iya sakawa ka saka date of birth ɗinka, ran kaza ga watan kaza 2000, ko kuma ka saka dai date of birth ɗin da ka buɗe Facebook da shi. So ko kuma su ce za su tura wa wasu daga cikin friend ɗinka, su zaɓo mutum huɗu ko uku, su ce za su tura musu code ɗin, sai ka je ka yi magana da su. So kai da aka kulle ma Facebook, kaga ba zai yiwu ka ce za ka buɗe ba. So wasu za ka ga akwai page ɗinsu mai mutane da yawa, wasu kuma group ne mai mutane da yawa, wani kuma mutane ne masu matuƙar muhimmanci kake wannan da su. So sai ka ga an samu matsala ta wannan wurin. So wannan hanyar ma za ka iya kiyaye ta kafin ta faru da kai. Za ka iya zuwa ka duba cikin shi wurin da ake saka date of birth. Duk da ma dai daga baya duk dai zan nuna muku wuraren da za ka bi ka duba date of birth ɗinka. Sannan kuma za ka iya mana tambaya akan duk wani abun da ya shiga ma duhu akan matsalolin Facebook. In Allah ya yarda za mu bi ɗaya bayan ɗaya kuma za mu amsa muku tambayoyinku da yardar Allah. So yanzu abin da za mu yi shine kawai za mu tsaya a nan wurin, sai kuma a wani bidiyon, duk da ma ba wai ɗaya bayan ɗaya muke sake muku shi ba, amma na dai za mu ci gaba da muku shi ko da lokaci bayan lokaci ne. Sannan kuma za mu ajiye muku link na bidiyo na ɗaya a cikin description na wannan bidiyon. Wanda bai kalla bidiyo na farko ba zai iya zuwa ya kalla yadda za a yi ka haɗa Facebook page ɗinka, ka haɗa shi da Facebook group ɗinka. Duk wani posting ɗin da ka yi a ɗaya zai shigo zuwa ɗaya. Ka ga wannan ma dama ce da zai baka daman daga ka yi posting ɗaya, ba wai ka yi a nan ka yi share a nan ka yi wannan ba. Kawai daga ka posta hotonka zai shigo group, sannan kuma zai shigo cikin page ɗinka. So ka ga wannan ma hanya ce mai matuƙar muhimmanci. So zan bar muku link ɗin a description na wannan bidiyon. So mun gode, mun gode da kallon bidiyon da kuka yi. Sai mun haɗu da ku a bidiyon mu na gaba idan Allah ya kai mu.